Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Wa ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a darussan mu na Annahjul Hamid TV, musamman a babobi da suka shafi magana kan sihiri. Kafin mu shiga, ina taya mu murnar wannan wata dai da muke ciki, ahlan bi shahril maulidi, lale da watan haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina sanar da mu zaman maulidin mu insha Allah wanda zan gabatar 11 ga watan Rabiul Awwal a nan titin Dala. In an zo titin Dala, ma'ana daga Gwammaja aka zo titin Dala, titin da zai shigo da kai kwanar Dala, akwai rijiyar Ɗan Kada. To daidai rijiyar Ɗan Kada ɗin nan aka tambayi lungun Malam Sadauki, insha Allah nan ne inda za mu zauna, kuma muna zama da misalin ƙarfe 9 zuwa wayewar gari insha Allah. Zamu karanta khasa'isur Rasul sallallahu alaihi wasallam, wato abubuwan da Allah ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi a matakai kafin halittar shi, kafin bayyanar shi, bayan ya bayyana alaihi salatu wassalam, da kuma wafatinsa, da abin da ya keɓanci al'ummarsa da shi dan albarkacinsa. Insha Allah wannan shine topic ɗin da za mu tattauna a cikin littafin Siratul Rasulil Azam na Maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu. Bayan nan lokacin kira ƙarfe 2 agogon Najeriya zuwa 4, wato ƙarfe 4 kenan zuwa 6 agogon Saudiya. Da daddare ƙarfe 10 zuwa 12, wato 12 kenan zuwa ƙarfe 2 agogon Saudiya. Allah ta'ala ya datar da mu. Da yawa ƴan uwa sukan yi magana cewar batun sihiri, musamman masu karanta addu'o'i na kariya, kuma sai su dinga mafarki, kuma bayan sun san suna karanta wannan addu'o'i kuma sai su ce suna yin mafarkai, ko mafarkan da muka sassa wanda muke cewa in mutum yana yin su akwai sihiri a jikinsa ko wani abu makamancin wannan, sai su dinga cewa to yaya kuma suna wannan addu'a kuma gashi kuma suna ganin alamun da ake faɗa na sihirin, meye matsala? To magana ta gaskiya, addu'o'i da ake karantawa na al-azkar al-ma'thura, wato zikirai wanda aka rawaito su daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na safe da na yamma, su ne magani daga dukkan wani sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san dukkan al'amura irin wa'innan na sihiri da sharrin aljanu da shauransu. Don haka sai ya zamana bai bar mu a ko ina ba, daidai da madubi in mun duba ya tanadar mana addu'ar da za mu karanta: Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Duk wani mataki da za mu yi, shiga gida, fita, shiga banɗaki, fita, shiga masallaci, fita, kasuwa, zaka kwanta bacci, in ka tashi daga bacci, zaka sa kaya sababbi, haka dai abubuwa daban-daban ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda matsalan take shine su yawancin zikiran da muke karantawa haɗe suke kuma da addu'o'i na, wato zikiran safe da na yamma suna haɗe da addu'o'i. To ita kuma addu'a tana da sharuɗɗa na karɓa. Babban sharaɗin karɓan addu'a shine cin halal. Muna iya tuna hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma zakara rajula, shi mai riwaya ya ce thumma zakara rajula yudilu safara ash'atha akbara yumiddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lah. Mutum ne ya zo ya ɗaga hannunsa yana ta addu'a, yana ya Ubangiji, ya Ubangiji, amma fa abincinsa haram, abin shansa haram, tufafinsa haram. Manzo Allah sai ce ta ƙaƙa za a amsa masa? Ashe haram tana hana amsa addu'a. Sannan abu na biyu, ita addu'a tana son yadda da kuma yaƙini.
Bata son taraddudi, kaji kana yi ko za a amsa ko ba za a amsa ba, ko kayi kayi ba a amsa ba, haka dai. Wal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sannan addu'a bata son kuskure, lahani kenan, ya zama abin da addu'ar aka faɗa daban, abin da kai kake karantawa daban, wanda galibi muna samun ƙalubale ta nan. To don haka wani lokacin ba abun mamaki ba ne idan ana samun matsaloli wajen rashin cika sharuɗɗa, wato ka dinga samun ƙalubale na ganin jinkirin ijaba ko al'amari kaga baya tafiya, saboda kamar lambar waya ce kake kira, sai ya zamana kana so ka kira wane ko kana so ka kirawo ni, amma kuma sai kana sa lambar tawa ba daidai ba. To kaga ba za ka taɓa samu na ba. To ita ma addu'a kamar hakan take. Da haka yana da kyau a kula da irin waƴannan sharuɗɗa kafin a kai ga ganin tasirin addu'o'i. Sannan wani abu da zaku sani shine ba laifi ba ne bayan kayi zikirori na safe, na yamma da waƴannan addu'o'i wanda suke ma'asurai, kuma kayi amfani da magunguna waƴanda suke ba haram ba na neman maganin sihiri, babu wanda ya hana wannan. Kamar yadda ka sani, addu'ar ciwo kowane iri ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana: bismillahi a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Ya koya mana wannan addu'ar. Amma dan kayi wannan addu'ar kuma baya hana ka nemo Cafenol ko Panadol ko paracetamol ka sha in kana ciwon kai bayan kayi ta. Ba baka yadda tana yi ba, ka yadda, kuma bai hana kuma kayi riƙo da wato asbabu ba. To wani lokacin rashin fahimtar al'amura irin haka yake kawowa muke shiga cikin duhu akan al'amura. Za a ce ungo wannan hayaƙi ne kayi, maganin sihiri ne, wannan rubutu ne ka sha, maganin sihiri ne, dafa'i ne, wannan kaza, kace ai ni ina azkar, ba sai na yi a wannan ba. To azkar ɗin naka kana yi daidai, baka cin haram, kana cika sharuɗa, kana haka dai baka sani ba. Saboda haka kuma ko da kana yi daidai, kana cika sharuɗa, kana da waye, to bai hana kayi amfani da wannan ba, domin mun ga salafus salih suna yi. Na gaya muku wannan batun ganyen magarya da na yi muku magana ɗin nan, wanda nake ta samun bayanai na cewa ana jin daɗi, musamman Malam Bashir kayi min magana akan batun ganyen magarya ɗin nan. To na gaya muku Wahab bin Munabbih yana cikin tabi'ai. Eh, yana cikin tabi'ai, in dai ba hadda ta ha'incen ba, ya ga sahabbai. Shi Al-Qurtubi ya kawo, ya ba da wannan laƙanin na ganyaye cewan ayi amfani da su wajen maganin sihiri. Ka duba cikin wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Yauwa, aje kuma a duba littattafai da wanda suka yi na ɗibbu ɗin nan irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, za a ga al'amura makamantan irin waƴannan. Wasu babi ne da ake ce musu mujarrabat, wato abu ne aka jarraba aka gan shi haka, to ba laifi ba ne a yi amfani da shi wajen neman magani. Don haka ƴan uwa su waye, abin da dai ba a yarda da shi ba shine Allah bai sanya mana waraka cikin abin da ya haramta mana ba. Eh, abin da ya haramta mana kaman giya, kaman naman alade ko wane, a ce kuma za a yi magani da shi, a'a, wannan babu. Amma duk abin da yake halal ne, saboda haka aka ce gashi a yi magani da shi ta fuska ta halal, wannan ba matsala ba ne ba. Mutum bayan yana yin wuridansa, yana yin abubuwa, kuma ba laifi ba ne ya amfani da wannan. Wannan wanka aka ce ka yi, wannan jiƙawa aka yi aka ce ka sha, saboda Allah ya saka tasiri a cikin wannan itatuwan. Yadda ka san itatuwan nan su ake ɗauka a yi maganin ciwon kai ko ganyayen ka sha kuma ka ji ikon Allah ka samu waraka, ba kuma ganyen ne ya baka waraka ba, Allah ne, shi dai ya zama sababi ne. To haka ita waƴannan su ma haka ake jarrabawa a gani in an yi amfani da su kaza, an yi ɗibbul a'shab dai. A hankali a hankali insha Allah za mu dinga ɗan yin bayanai akan haka da ba da fa'idodi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ma'assalam.